Aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar, saboda abin da ya tabbata na hadisin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa hajjil baiti wa saumi Ramadan. Wato an gina musulunci kan al'amura guda biyar. Abu na farko, kalmar shahada, wadda ta ƙunshi kadaita Allah kadai da ibada da kuma kadaita manzon Allah da yin da'a. Yadda Allah kadai ake bautata ma, to haka manzon Allah ne kadai mai yin bayanin yadda za a yi bautar. Abu na biyu, tsayar da sallah. Abu na uku, bayar da zakka. Abu na huɗu, aikin haji. Abu na biyar, azumin watan Ramadana. Haka ya zo a cikin wannan riwaya da na kawo mana yanzu. A wata riwayar za mu ji an fara ambatan azumin Ramadan sannan aikin haji. Shi yasa wata rana da Abdullahi dan Umar ya faɗi wannan hadisi a gaban waɗansu ɗalibansa, ya gabatar da aikin haji kafin ya ambaci azumi, sai shi wanda ya ji cikin ɗalibansa ya ce da shi, a'a, ba azumi ba sannan aikin haji. Sai manzo Allah ce wa hajji, sai Abdullahi da Umar kai ce wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan, haka za sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace a'a, aikin hajjin da za a ambata sannan Ramadan, haka na ji, haka na hardato daga bakin manzon Allah. Wato aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar. Sannan abu ne wanda yake wajibi ga dukkan mutumin da Allah ya ba shi iko. Ansa kiran annabin Allah Ibrahim ne da Allah ya ce da shi wa azzin fin nas bil Hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wa azzin fin nas bil Hajj, kai shela a tsakankanin mutane cewa su zo aikin haji. Idan kai wannan shela din ka kururuta cewa a zo a yi aikin haji, ya tuka rijalan, mutane za su zo maka, waɗansu suna tafiya a ƙasa, wa ala kulli damir, za su zo maka waɗansu kuma akan dukkan dangin abin hawa, damir abin hawa. Yatina min kulli fajjin amik, za su zo maka daga dukkan wani saƙo manesanci, daga kowane irin rukukin tafiya ta duniya. Liyashhadu manafi'a lahum, dan su samu halartar dangin amfani mai tarin yawa da za su samu a aikin haji. Wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, kuma dan su ambaci Allah a kwanakin da ake kira al-ayyamul ma'lumat, shine aikin haji a ranan haji da kuma kwanaki uku da za su biyo bayansa, ayyamut tashrik da kuma ranan haji, su ne ake kira al-ayyamul ma'lumat. An gane ku? Idan kuma an ce ayyamun ma'dudat ko ayyamut tashrik, su ne kwanaki guda uku na bayan aikin haji. An gane ku? Amma ayyamun ma'lumat su wannan guda uku haɗe da yinin ranar idin babbar sallah kenan. Aikin haji abu ne mai matuƙar falalar gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna dukkan wanda ya aikin haji ba tare da ya kusanci iyalinsa ba a cikin kwanakin hajin, ba tare da ya aiwatar da wani abu na fasikanci ba, ya dawo daga zunubinsa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Ma'ana kaga abu ne mai matuƙar falala. Sannan duk da wajabcin aikin haji akwai buƙatar istita'a, wato samun iko. To menene istita'a din? Akwai ruwayoyi da waɗansu hadisai da suke nuna abin da ake kira da istita'a shine azzat war rahila, ga abin hawa ga guzuri. To waɗannan hadisai inda sun inganta, da wannan ya zama shine istita'a. To amma a gaskiya wannan ba shine kadai istita'a ba. Lalle guzuri yana cikin istita'a, kuma abin hawa a wani lokaci yana zama cikin istita'a. Ba kowane lokaci ne abin hawa ke zama istita'a abin nan ba, domin wanda yake cikin garin Makka zai aikin haji, akwai bukatun wani abin hawa ko ba bukatun wannan. An gane ko? Sannan ta iya yiwa ga abin hawa ga guzuri ko mutum baya da koshin lafiya, har yanzu kaga babu istita'a kenan. Ta iya yiwa ga abin hawa ga guzuri, sannan yana da koshin lafiyar da zai je aikin haji, Amma hanyar da zai biye je ana yaki. Misali, mun tashi a jirgi, sai muka fita sararin samaniyar ƙasar da za mu keta mu je can, ba mu da wata hanya sai nan ana faɗa ta yadda a iya harbo jirgin. Kaga ba mu da istita'a, da haka sai mu komo gida. Ashe kenan abin da ake kira istita'a ya ƙunshi ƙarfin jiki, ya ƙunshi amincin hanya, ya ƙunshi guzurin da zai kai mutum ya dawo da shi, kuma ya bar iyalinsa gida ba tare da sun tagayyara ba. Tunda Allah ya ce walillahi 'alan nas hijjul baiti liman istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun 'anil alamin. Wato Ubangiji ta'ala ya wajabta akan mutane hijjul baiti, a wata kira'a hajjul baiti, ziyarar ɗakin sa na Ka'aba don aiwatar da dawafi da sa'ayi da sauran al'amuran da suke da alaka da wannan. Amma ga wanda yake da ikon tafarki zuwa can din, ga wanda ya samu damar zuwa can din.